يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, bayan bayani da aka yi a taƙaice akan abin da ya shafi zakatul fitr, yana daga cikin abubuwan da ke da alaka da waɗannan 'yan lokuta baya ga zakatul fitr, sai kuma abin da ya shafi sallar idi. Ya 'yan uwa, sallar idi ibada ce daga cikin ibadoji, kuma tana daga cikin alamomi na addinin Musulunci. Kimanta ta da darata ta da damuwa da ita da bata lokaci da bata muhimmanci yana daga cikin kimanta alamomi na addinin Musulunci. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Da haka ni'ima ce ba 'yar karama ba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan al'ummar ware mata waɗannan idojin guda biyu: idin sallah karama wanda ake kira da Idul Fitr, idi kenan na cin abinci bayan an kwashe wata guda ana azumi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: wali tukmilu iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Domin ku cika lissafi na wata na azumi da abin da kuka yi na azumi. Wali tukmilu iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum, ku girmama Allah, ku yi kabbarori akan abin da Allah ta'ala ya shiryar da ku, ya tabbatar da ku na kan addinin nan, wannan addini wanda yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake addini mai haske wanda ke kai mabiyansa zuwa ga gidan aljanna. Wala'allakum tashkurun, kuma wannan zai koya zama abin da za ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Shi yasa daga lokacin da aka tabbatar da ganin wata, an shar'anta yin kabbarori har izuwa washe gari, har izuwa lokacin da za a tafi sallar idi, har a je masallaci sallar idi, har liman ya zo ya kabbara sallah. Duk an shar'anta kabbarori da ɗan adam zai ci gaba da yi tun daga ganin wata har izuwa lokacin da za a kabbara sallar idi. Da aka an shar'anta mutum ya ta yin kabbarori domin gode ma ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da ya na cika watan Ramadana da ibada da abubuwan da aka dace da shi, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. An yi wannan kwanaki na azumi wata guda ba a ci abinci ba, sai aka kira idin washe gari da Idul Fitr, idi kenan na buɗe baki, na cin abinci. Yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yin waɗannan kabbarori har a je sallar idi, har liman ya iso. Yana daga cikin abin da aka shar'anta na yin ibada a wannan ranar, baya ga abin da ya shafi zakatul fitr, an so ɗan adam ya sanya mafi kyawun kayansa, abin da kake da shi mafi kyawu ka sanya shi. An rawaito daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce yana daga cikin kwanaki waɗanda aka shar'anta ma yin mutum yi wanka. Wannan idoji guda biyu ana so mutum yi wanka, ka yi wanka, ka sanya kaya mafiya kyawu daga cikin kayanka, ka fita cikin annashuwa da raha. Ana so a yalwata ma iyali, mustahabbi ne a yalwata ma iyali. Abubuwan da ba a saba ci ba a gida a yi ƙoƙari a ci. Abubuwan da ba a saba ci ba a gida a yi ƙoƙari a ci. Abubuwan da ba a saba sha ba a gida saboda ƙarancin abin hannu, a yi ƙoƙari a sha a wannan wunin. Yan lemummuka, yan kaji wannan, yan nama wannan, duk inda hali. Ba wai inda hali kada ya zamto cewa ba laifi ba ne ba a rarraba ma 'yan uwa, abokanan arziki, amma idan duk unguwa kowa ya yi, to maimakon a ciccira, wancan yana da nashi, kowanne ya dan ci nashi a gida, wanda ake da yaƙinin bai yi ba a dan tattara shi ma a yi masa abin da zai ci tare da iyalansa. Wannan ita ce sunna. 'Ya'yan gida a yalwata masu. In akwai wani wuri da za a je wanda yake ba saban Allah ciki, wanda za a yi nishaɗi, yara su yi wasa, su dan saki jiki, su yi 'yan tsalle-tsalle da wasanni da raha wanda babu saban Allah a cikinsa, Musulunci ya shar'anta a yi wannan. Mata da ƙananan yara an shar'anta musu ma, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa mata har ma suna yin yan waƙe-waƙe.
Da 'yan shagulgula da 'yan abubuwan da za su iya yi a cikin gida domin wasa da sakin jiki da yara. Ana iya ware wasu wurare domin mata da ƙananan yara su halarta, domin rana ce ta Idi wadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce domin waɗanda ba mu ba su san cewa lallai a cikin addinin mu akwai yalwa, akwai kuma abubuwan da ya shafi nishaɗi din a irin waɗannan kwanaki. Abinda ake so a kiyaye shine saɓan Allah, mummunan shiga, yin abubuwan da bai dace ba, shan abubuwan da suka saba ma addini. Amma in abu ya zama na shari'a ne, za a ci, a sha, a yi raha, a ji daɗi tsakankanin iyali da 'yan uwa, wannan duk an shar'anta wannan. Mustahabbi ne a ziyarci 'yan uwa, mustahabbi ne a ziyarci 'yan uwa waɗanda suke da nesa. A zamanin yanzu sai a yi bidiyo call, ga su ana ganin juna, ana jin daɗi, ana gaisawa da juna, ana maganganu na raha da jin daɗi, duka domin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara isowar mu wannan rana mai albarka, wannan rana ɗaya daga cikin ranakun Idi da Musulunci ya shar'anta ma al'ummarsa. An shar'anta a wannan ranar aje a yi sallah. Wannan lokacin sallah daga lokacin duha ne har zuwa lokacin zawali. Tun daga lokacin da rana ta ɗan ɗago, lokacin da ake ce ma waqatud duha, har zuwa lokacin zawali, an shar'anta yin sallah a waɗannan ranaku, a wannan rana ta Idi, a matsayin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita wannan sallar da za a yi sunna ce. Da haka idan mutum ya tafi filin Idi, idan ya je ba zai yi wata sallar nafila ba, domin wanda ya zo ya yi ma nafila ce. Idan ya zo zai zauna ne, ya zauna inda yake, ya ci gaba da kabbarori gwargwadon abin da Allah ta'ala ya yassare mashi. Mace ce ko namiji, an so a fita da 'ya'ya da maza da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga mata, hatta wadda take cikin jinin haila, cewa ta fita domin a je a saurari addu'o'i na musulmai da kuma kabbara. Wannan shari'a ta shar'anta haka. Da aka a fita da 'ya'ya da mata da kowa a gida a fita, amma a fita cikin tsari da shiri mai kyau da shiga ta mutunci, shiga ta alfarma. Kada a mai da filin sallar Idi wurin yin hotuna tsakankanin mata da mazajen da ba nasu ba, wannan bai dace ba. Kada mata su zo su rinka cakuɗayya da maza a inda ba wurin da aka ware masu ba. Mafi yawa masallatanmu ana ware wuraren sallah na mata, sannan ana ware wuraren sallah na maza. Da haka kada son zuciya ya jawo wani abin da ba shine ba. Abin da ake so shine ibada ce aka je yi, kowanne ya tsaya ɓangaren da aka ware masa, mata su tsaya ɓangaren su, maza su tsaya ɓangaren su. Abubuwan da bai dace ba, ɗauke ɗauken hoto, to sai a ƙoƙari a kiyaye. Musamman yanzu akwai yan agaji, akwai yan Hisba a masallatai, a ɓangaren mata da maza din duka, sai a tsawatar domin a ga cewa an yi komi cikin jin daɗi da nishaɗi. Za a ci gaba da wannan kabbara kamar yadda aka sani. Sallar Idi sallah ce raka'a biyu ake. Wannan sallah raka'a biyu za a yi ta, raka'a farko za a yi ta da kabbara bakwai duk da kabbara harama. Raka'a ta biyu za a yi ta da kabbara shidda duk da kabbara ɗagowa. Da haka za a yi sallar nan raka'a biyu, in aka gama ta liman kuma zai yi huɗu ba. Wanda bai samu wannan sallar ba, wanda duk da yake cewa za ga yanzu sanarwa ake a ce za a kabbara sallah ƙarfe kaza, to bai kamata wani ya yi sakaci ba har ya makara har a ce an gama sallah bai samu ya yi ba. Musamman a garuruwa, za ka iske yanzu garuruwa, za ka iske akwai wurin sallar Idin. In dai manyan garuruwa ne, za ga wuri ɗaya, biyu, uku, in kuma ana sa lokuta daban-daban. Bai kamata ba a ce mutum duka ya rasa su ga baki ɗayansu. To idan har tsautsai ya sa, wani dalili mai girma ya sa an rasa wannan sallar, to malamai suna da maganganu a mazhabinmu na Malikiya, kamar yadda ke cikin littafin Askari, cewa mutum yana iya yin ta a yanda ta kubce masa. An rawaito daga ma'ana yanda ake yin ta ta kubce masa, ya ta kubce masa haka, sai ya yi ta raka'a biyu tare da kabbara bakwai a raka'a farko duk da kabbara harama, raka'a kabbara shidda a raka'a ta biyu duk da kabbara ɗagowa. In mutum yi wannan fa ni'ima. Ya zo a cikin athar na Abdullahi dan Mas'udu da Ibn Abi Shaiba ya rawaito cewa Abdullahi dan Mas'udu ya ce wanda sallar Idi ta kubce mawa sai ya raka'a huɗu. Wannan ma malamai suka ce shi ma abu ne mai faɗi, kana iya yin raka'a hudun, amma a wannan raka'a hudun ba za ka yi ta ba a wancan tsarin na sallar Idi. Kaga wancan tsarin da malamai suka bayani, za ka yi mashi raka'a biyu, kabbara bakwai a raka'a farko duk da kabbara harama, a raka'a ta biyu kabbara shidda duk da kabbara dagowa. Amma wanda zai yi wannan huɗu, to zai yi su ne normal guda huɗu a matsayin sallah ta nafila mai raka'a guda huɗu ba tare da waɗancan kabbarorin ba. Da haka yana da kyau mu sani cewa ya 'yan uwa, Yin waɗannan abubuwan yana daga cikin alamomi ne na kula da kiyayewa ta addinin Musulunci. Abu na ƙarshe, kira ga iyaye da waɗanda Allah Ta'ala ya baiwa tarbiyyar yara, kamar yadda na faɗa a farko cewa waɗannan kwanakin kwanaki ne na raha da jin daɗi, amma ba kwanaki ba ne na saɓan Allah. A kiyaye duk abin da zai kai mutane zuwa ga saɓan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna roƙon Allah Ta'ala ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.